Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. A wannan mako muna mako na 14, albishir ga 'yan uwa mata da ma maza masu buƙatar ƙara ƙiba, sakamakon yawan tambayoyin da suka taru cewa malam da Allah a bamu maganin yadda za mu yi wanda za mu yi amfani da shi domin ƙara ƙiba ko kuma wato ƙiba daidai a taƙaice, wato fattening. Sai muga cewa insha Allahu dan ku dama muke yi, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi ƙoƙari mu yi bincike akan wannan wato matsala. Kuma duk maganin da muka yi bayani muka ba da yadda za a yi amfani da shi, za a haɗa, idan mutum yana buƙatar haɗaɗɗe muna da shi, kuma duk inda mutum yake za a iya tura masa cikin aminci da izinin Allah. Wato a yi ƙoƙari a samu biro, takarda, a saurara, a kwafa, a je a nemi abubuwan, kuma yadda aka rubuta haka aka yi bayani haka za a kwafa, kuma haka za a je a nema. Sai dai matsalar jan hankali a nan, wasu ba sa yin abun yadda ya kamata. Shi magani ba ƙarya ba ne. Dole magani yadda wanda Allah ya fahimtar da shi ko harkar magani, duk bayanin da ya yi dole a bi wannan, domin shi ma ba da kai yake ba. Dole bincike yake, research yake yi akan abin da ya shafi wannan matsaloli na yau da gobe. Akwai abubuwa guda biyar zuwa shida ko in ce zuwa bakwai. Abu na farko, za a samu garin hulba cokali 10. Za ki samu garin hulba cokali 10, sai garin farar shinkafa cokali 10. Garin farar shinkafa cokali 10 idan kaɗan za ki haɗa. Abu na uku, garin waken suya. Farar shinkafa, wato garin waken suya cokali 10. Waken suya kowa riga sani, ko kuma waken da ake yin awara cokali 10, sai garin citta cokali 5, sai wato garin alkama cokali 5, na biyar kenan. Sai kuma na shida, wato garin dabino cokali 5, sai na bakwai, wato garin wato adas, akwai wani abu da ake ce da shi adas, shi ma cokali 5. Yan uwa masu albarka, idan aka samu waɗannan abubuwa guda bakwai da muka lissafa, sai a niƙa su. Idan aka niƙa su, sai mace ko ma namiji za a ɗibi cikin babban cokali ɗaya, sai a kwaɓa shi da ruwan sanyi. Idan aka kwaɓa shi da ruwan sanyi, dama already kin riga kin ɗora ruwa a kan gas ko kuma kan ice ko kan gawayi. Idan ya tafasa, bayan kin dama wannan da ruwan sanyi cikin babban kofi ɗaya, sai a dama, sai a zuba wannan ruwan zafin, sai a dama kamar dai yadda ake yin kamu ko kuma yadda ake yin koko. Idan aka dama shi, sai ki samu wato madara ko ta gari ko ta ruwa, ki zuba, ki dama, ki sha da safe. Haka za ki yi da daddare ma za ki, bayan kin ci abinci kenan, shi ma za ki ɗebi cokali, babban cokali ɗaya na cin abinci, ki dama shi da ruwan sanyi, ki kawo tafasasshen ruwan zafi ki zuba, ki garwaya ya zama kamar koko. Sai a kawo abin da ya shafi wato madara ko ta gari ko ta ruwa, shi ma ki dama. In Allah ya yarda ki samu ki yi haka kamar wata ɗaya, kuma kina cin abinci mai lafiya, mai amfani, mai kyau, vitamin, biiznillahi ta'ala za ki ga yadda jikinki zai canza sosai da sosai. A mana addu'a. Ga irin gashi a haka yake, an gan shi a haka muke zuba shi. Wannan na nono ne, masu matsalar zubewar nono ko ƙanƙantar nono da sauransu. Wannan na nono ne, wato step 4 ne wannan. Akwai step 1, step 2, step 3. Shi ma duk za mu bayani insha Allah satuka masu zuwa. Amma haka muke zuba shi wannan na ƙiba, a irin wannan roba ake zuba shi. Idan za ki iya haɗa ki haɗa, idan kuma ba za ka iya haɗa ko ba za ki iya haɗa ba, insha Allahu ta'ala ki mana magana duk inda yake, kuma za mu iya tura miki cikin aminci. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora.
Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.